Masu sauraron mu, yau ma game da jaruma, ita ma san tana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. To aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yanzu jaruma, muni muke barka da shigowa cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. Rariyar kwalliya ko? To kun ga manyan mata nan waɗanda suka ci suka tada kai. Eh, waɗanda suka ci suka tada yawa, ga su nan kun gansu, su ma sun amsa sunansu, sun zo ane musu kwalliya. Amma duk wacce aka ce kina mace ba kya kwalliya, to ke ƙazama ce, ko ba haka ba? Don haka ki garzaya a dasiya a je a rangada miki shahararriyar kwalliya, ko ba haka ba? Ina amare, ina 'yan mata wanda suka amsa sunansu, ba masu muna mata bane, ba kwalliya ba gyaran jiki. Don haka ku kasance da shahararren wannan waje. Gashi nan haka za a yi miki kwalliya duk daren, inda ko da daddare ne kika shigo wannan kamfani. Jaruman mu, wanne jan hankali zaki ga 'yan uwa masu kallon fina-finan ku na Hausa? Wanne jan ra'ayi zaki gare su?
Gaskiya ni abin da zan ce ba wani abu ne face in ce don Allah a tsaya a duba, a tsaya kuma a gyara, saboda mu ra'ayinmu daban kuma abin da ake mana kallo daban gaskiya. Annabi ma ya ce falyakun khairan na kasa sai kun sake mun na gaza, larabcin ya ɓace. Larabcin ba ya
Masu sauraron mu, da aiki da muke na da mu da jarumin mu, kun san shi, kun san waye shi, Harisun Daɗin Kowa. Kowa ya san Harisun Daɗin Kowa. To gashi a cikin wani yanayi, gashi a cikin sabon yanayi, ji kayansa a yayyage, kun gani. Idan haka kar ku sake, kar ki sake, har dai gaya musu wani abu dangane da wannan
Eh, gaskiya wannan yau da tun da har kuka gani a cikin wannan yanayi, cikin kaya ya gauku, a cikin yanayi mara kyau, kuma dole na san za ku tausaya mana.
Sosai.
Saboda shi wannan fim ɗin gaskiya ba sai an ba ku labari ba kawai.
Wanda ya kalla kar ya ba kowa labari, ya bari shi ma wancan ya kalla, shi ma wancan idan ya kalla kar ya ba kowa labari.
Shi ma sai wani ya kalla shi ma.
Yawwa, don haka ana tare da ku, nishaɗin ku shine namu. Ga Haris wanda aka fi sani daga ya musu sunanka na gaskiya.
Ok, da farko dai sunana Abdallah Hassan Bello, sannan kuma ana kira na da Harisu a cikin shirin Daɗin Kowa, ko kuma ku ce mun YC Guy, Young Celebrity Boy. Ko kuma ku ce Ko kuma ku ce Waladul Banat, ko kuma ku ce Black Panther, duk dai.
To duk sunansa ne. Sunan naka haka wajen kala 10.
Wajen kala 40 ne, wannan ma kawai na faɗa.
To shi kenan, ba da masu sauraron mu, yau ma game da shahararren shiri mai farin jini wanda kun san shirin kuma kuna son wannan shiri, wanda tashar Baba Gadda Comedian su ne suka ɗauki nauyin wannan shiri. Shirin nan nasa ne, mallakin sa ne. Yau ma game da jaruma, kun san ta, kun san wace ita, ita ma tana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. To jaruma, da farko muna da tambayoyi guda 100, kina da amsoshin su dai, amma dai ko ba matsala kenan, zaki ba da su. To jaruman mu, da farko mani miki barka da shigowa cikin wannan shiri mai farin jini. Masu kallon ki, masu kallon, masu sauraron ki, zaki gaya masu kallon ki sunan ki.
Tom, sunana Zainab Rabi, wacce aka fi sani da Hannatu a cikin shirin Daɗin Kowa.
To Malama Hannatu, daga shirin Daɗin Kowa kika fara ko kuwa a da asalin ki a masana'antar Kannywood kike, kin yi fina-finai da dama, ya abin yake?
A ni ba da kamar Arewa 24 na fara yi ba. Na fara a cikin Kannywood, na yi fina-finai ma da dama kafin in shiga program ɗin Daɗin Kowa. To mutane dai a cikin da suka Aka gane ni.
Aka fi sanin ki. Yau wato lokacin da kika shiga shirin Daɗin Kowa, ko kuma mu da baya, yanzu akalla ba a ƙasar fina-finan ki za su kai su guda nawa?
To gaskiya ba zan iya irga ba don da dai sun ɗan daɗe. Amma to akalla ba a ƙasar ba za su iya kai 20 ko haka sama dai.
To a cikin fina-finan da kika, wanne fim ne kike son sa? Kin san kowa akwai fim ɗin da ya fi so a ransa, to ke wanne fim kika fi so?
Gaskiya fim ɗin da na fi so a cikin raina shine Daɗin Kowa.
Kin fi son sa?
Na fi son.
Saboda a nan ne kika zama celebrity wanda duniya ta san ki, in kika fito za a ce la ga Hannatu 'yar kamaye kenan.
Gaskiya ne, ka ko dole in so shi, in yi alfahari da shi, tunda a nan ne duniya ta sani, ta gane ni, kuma ta san wace ce ni. Har sunana ma kaga ya canja, mutane ba ma su sani da sunana ba, yawanci sai su ce min Hannatu.
To a lokacin da kika shiga harkar fim, a gidanku an samu matsatsalu ne ko kuwa a'a ba a samu matsatsalu ba?
Barka aka miki yayin da kika tsinci kanki a masana'antar Kannywood?
Gaskiya ni ban samu matsala a gidanmu ba, don sanda na sanar da mahaifina na ce zan fara harkar industry ina sha'awa. Mahaifina goyon baya bani 100% tare da mahaifiyata, saboda ina tare da su, kuma ni 'yar Kano ce, haifaffiyar Kano. Don haka zan je in yi aiki nan da a cikin gidanmu, kaga ban samu matsalan komai ba gaskiya.
To, kin san aka ce 'yan fim 'yan iska ne, 'yan fim duk wani iskanci an ɗauko sai a ce 'yar fim ko ɗan fim, duk wani salo da aka ɗauko na iskanci sai a ce ai 'yar fim ce ko kuma ɗan fim ne. Ya kike ganin wannan abin, da gaske ne 'yan iska ne ko a'a shaci faɗi ne na mutanen gari suke faɗan haka?
To eh, wannan ba zan iya ce maka eh ba, ba kuma zan iya ce maka a'a ba, saboda ka san Hausawa sun ce wake ɗaya shi yake ɓata gari, saboda akwai ɓata gari a kowane sana'ar duniya. Saboda haka ni dai ina cikin sana'ar industry, ba kuma zan ce su ba abin da ake tambayar su haka dai ba, ba kuma zan ce eh ba haka ba ne ba. Allah dai ya samu dace.
To yanzu ga matsatsalu da yawa suna faruwa a industry, a ce wance ta yi kaza, wance ta yi kaza, wane ya yi kaza, me yake kawo wannan abin? Wasu sun ce rashin tarbiyya ne, wasu sun ce kawai ra'ayi ne. Kin san aka ce kowa da ra'ayinsa. To ya abin yake, da gaske ne shin kawai ra'ayinsu ne a haka ko a'a rashin tarbiyyan ne?
To gaskiya ni da abin da zan ce a matsayina na ƴa mace mai kuma sa ran wata rana za ta haifa kuma ta yi alfahari da su. Abin da zan iya cewa, idan ka ga ɗan uwanka musulmi kawai abu ya same shi wani ƙaddara, kawai ka mishi addu'a. Saboda ita ƙaddara gaskiya bata wuce kan kowa ba. Amma kuma mu kamar 'yan fim mata, ina cewa dan Allah dan Annabi mu kiyaye, mu ci gaba da kare mutuncin mu da kuma sanin da wa za mu yi mu'amala. Saboda kaga kamar irin wannan abu na Maryam, kaga an mata ba zato ne. Allah ne kuma isan waye ya mata.
Gaskiya ne.
Dan Allah mu dinga kiyayewa.
Ga na Safara'u.
To ga kuma na Safara'u. To dan Allah mu ci gaba da kiyayewa, mu san da wa za mu yi mu'amala. Saboda gudun magancewar wannan matsalar tamu.
Da faɗa halin ƙaƙa na kayi.
Yawwa, da kuma faɗawa halin ƙaƙa na kayi, saboda kai ƴa mace ne, za a bar maka record na har abada, wanda har ƴaƴan ƴaƴanka ma za su taso su iya ganin wannan abu, saboda yanzu harkar social media ta yi yawa. Dan Allah mu dinga kiyayewa, saboda wannan sana'a da tana rufa mana asiri tare da iyayenmu, kuma kowace sana'a a duniya idan ka ɗauke shi sana'a sana'a, idan ka ɗauke shi kuma Saɓanin haka.
saɓanin haka. To yadda ka ɗauke shi dai a haka zai zo ma.
A haka zai zo maka.
To Malama Zainabu Abu, wanne fim ne ko kuma wanne jarumi ne, wace jaruma ce kika fi so a haɗa ki aiki da ita, mace ko namiji, yaro ko da babba?
To a matsayina na jaruma, kowanne ma aka haɗa da shi acting sanyi. Kuma ba wani wanda zan ce ga wani wanda na fi so.
Kowa naki ne kenan.
Kowa nawa ne, maza da mata.
To
Kowanne muna son aiki da shi inda an haɗa da shi.
A yanayin cin abinci, wani abinci kin san wani tuwo yake so, wani shinkafa, wani taliya, wani indomi, wani jollof, wani waye waye dai gashi nan abu kala kala, wani abinci kika fi so ki ci?
To ai ni 'yar gargajiya ce. Saboda ni 'yar ƙauye ce, ba zan ce ga abincin da na fi so ba, irin abincin da ya kasance na fi gane mishi in ci shi abincin gargajiya. To na fi son ci tuwo.
Kin fi so ki ci tuwo da miyar wake kenan?
Miyan kuɓewa.
Kuɓewa kika fi so? A ce la Hannatu tana cin tuwo. To yanzu misali, ya kike da masoyanki a hanya? Idan kun haɗu sun ce la ga Hannatu, kina tsaya ku gaisa ko kuwa a'a girman kai kike musu, ki tsaki ki ce kai mutanen nan sun fiye kaza, ki tafi ki ba su? Ya kike kasancewa da masoyanki?
Gaskiya bana haka. Saboda idan Allah ya zaɓe ka a cikin al'umma ya ce maka ga wane ya ɗaukaka ka, ba kai ka ba kanka ba. Haka kuma Ba dabaran ka ne ya baka ba, Allah ne mai yi.
Allah ne mai yi kuma.
Saboda haka ya kamata ka entertainment ɗin masoyanka ko ta ina, ka kuma nuna musu kana ƙaunar su kamar su suna ƙaunar ka. Wani baka san da Allah ya mishi ba.
baiwar da Allah ya masa
Saboda haka ni da gaskiya bakin gwargwado na ba zan ce wai eh 100% ba abin da nake to, don haka dai ni ina entertainment da masoyana yanda na ga zan iya. Na gode.
To baki da ƙawa, ya sunan ƙawarki aminiyarki wacce aka fi sanin ki da ita a industry?
To ƙawata aminiyata wacce aka sani da ita a industry ita ce Maryam Danko. Bani da wata ƙawa wacce ta wuce ita, saboda gaskiya tun faɗuwa na industry da ita ne kacibis nake aminta, kuma har kawo iyayen na aminta da ita.
Maryam Danko. Maryam Danko. To misali yanzu An tsayar da mijin aure ne ko kuwa a'a da saura?
To, ba a tsayar ba, amma Allah ya kawo ana nema. Abin da za mu ce kenan, saboda ba wanda zai ce ba zai yi aure ba, ba wanda zai ki aure. Saboda rice na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce.
To yanzu misali a harkar fim, a fina-finan da kika yi mu da baya, kin san kin ce kin yi fina-finai sun kai guda 20 ne kika ce ko jaruma? To a cikin fina-finan nan wanne ne kika fi shan wahala a cikinsu?
Ni ba acting da na fi shan wahala irin wani fim da na yi da daɗewa, Zangina. Wanda na fito a kusan na ƙasashe. Akwai sabon fim ɗina ma da yake fita haka da Nuhu Abdullahi, Illar Agola. Amma gaskiya na fi kowanne shan wahala irin acting ɗin Daɗin Kowa, saboda shi ne na taka role ɗin da har waɗansu suna tunanin haka nake, wasu suna tunanin ciki na ne na gaskiya, wasu suna tunanin haka ma nake da nake acting na rashin kunya na waye haka nake. To kuma ni yanda abin da na sani cewar duk jarumi, duk abin da aka sa shi, Yawwa, zai iya juyawa.
In dai ya cika jarumi.
Ba acting ɗin da ba zan iya ba, amma ba halina ba ne.
A garuruwan nan da ƙasashe, wanne garuruwa kika taɓa zuwa? Lissafo mana su mu ji.
Gaskiya na ƙetare garuruwa da dama, har wajen garuruwa ma sosai, saboda haka irin su Kamaru, Ghana, Nijar haka, garuruwa kuma irin su Adamawa, kai da yawa fa. Kawai harkar industry ai ba inda ba ta kai mutum gaskiya.
Duk inda aka kira ki aka ce, to yanzu misali kin san wasu suna gayyatar 'yan shirin Daɗin Kowa biki ko suna. Ke kina zuwa harkar biki ne ko suna ko birthday? In an gayyace ki an daidaita da ke kina zuwa ko a'a ke ba kya cikin wannan abun?
Shi ma ai business ne, shi ma ina zuwa idan na ga na yi ra'ayin zan je. Ga wanda na yi ra'ayin ya gayyace ni zan iya zuwa.
In ya zo an daidaita kenan.
Gaskiya ne, ina zuwa.
To da zarar an daidaita da ke dai kina zuwa kenan.
Okay, ka ci gaba.
To yanzu jaruma, in dai har an daidaita da ku ko ina daga nan har bangon duniya aka gayyace ku za ku zo taro kenan.
Haka ne, duk inda aka gayyace ni ina zuwa idan har an daidaita da ni.
To adadin kuɗi fa kimanin nawa kika fi karɓa?
Wannan kuma ai sirri ne, sai da muka daidaita da mutane.
To aka ce kwanakin baya Hannatu, wacce aka fi sani da sunanki na asali Zainab, an ce kina waƙa, shin da gaske ne ko ƙarya ne?
To ai ba akan wani layin aka sanni ba ne, saboda ni kafin ma in fara acting abin da na fara yi kenan. Sai kuma Allah ya yi a nan ɓangare na nasibin suka, sai kawai na juya akalana na koma acting.
Wanne saƙo zaki tura ga masoyanki na Nijar, kamar Chad, Ethiopia, Saudiya, London da ƙasa tamu Najeriya?
Ina miƙa ɗimbin godiyata ga masoyana maza da mata. Ina miƙa saƙonnin godiyata na musamman. Na gode da irin soyayya da suke nuna min da ɗawainiya ta ana Hannatu Hannatu, kowa yana sona. Na gode, na gode. Ina miƙa ɗimbin godiyata ga masoyana kowa da kowa daga nan gida har wajen Najeriya.
Ya sunan naki na gaskiya?
Sunana Zainab Rabi'u.
To gashi mun ɗauko hira gadan-gadan, gashi lokaci ya mana halin nasa. To yau ma ga mu da jarumin mu kun santa Zainabu Rabi'u, wacce aka fi sani da Hannatu Kamaye ko? To da fatan nan gaba mun nemi za mu yi interview da ke za ki hallara. Gashi dai mun zo mun same ki a jikin motar ki, mun zo mun same ki muna interview da ke.
Na gode.